Mun ji wannan magana? Idan ana maganan masoya manzan Allah, to ka gan su nan. Eh, ba su saba wa annabi. Idan ya faɗa, to haka za a yi. In dai akan annabi ne, suna iya rabuwa da kowa a duniya. Inna ma amarani, kaga umarni ko? Annabi ya umarce ni an adfa'a, in baka wannan littafi, yadan biyadin, hannu da hannu. Kai ya ƙara da cewa wa ana la ukhalifu amran li rasulillahi, kuma ni ba na saba umarnin manzon Allah. Ko ka karɓa ko in koma. Wa ana la ukhalifu amran li rasulillahi. Don Allah musulmi, haka muke? Haka muke? Ai matsalar ma ba mu san annabin ba. Duk wanda kaga ana rigiman nan an taɓa mutuncin annabi, an gaba ɗayan ka tara muka ce waye annabi, sai kaga mutum bai san annabi ba. Inda ka san annabi, za ka ce salatin wani mutum ya fi na annabi? Ko da salatin Abubakar ne, yawa ce ga salatin Abubakar ga na annabi. Don Allah, da na Abubakar da na annabi ne ne gaba? Bare wani ƙato da ka ɗauko ba san inda ka ɗauko shi ba, ka ce wai salatin sa ya fi salatin annabi. In dai ba rashin mutunci ba da rashin tarbiyya, ta ya za a yi abun wani mutum ya fi na Annabi Muhammad? Kuma shi ba shi ya kawo addinin ba fa, annabi ya kawo musuluncin, amma salatin wani ya fi na annabi. Yanzu mai faɗin wannan magana bai fi kusa da jaki ba a wajen rashin hankali? Annabi fa ake magana. Wannan ba wulaƙanta annabi ba ne? Ba cin mutuncin annabi ba ne ka ce salatin wani ya fi na annabi? Wannan hu matsala ce jama'a, kuma rena annabi ne, kuma rena addinin annabi ne. In ba a gyara wannan matsala ba fa akwai damuwa. Wani kuma yayi zaune yana cewa wai idan kana gaban shehunka, ko da tashi kai ka je wajen annabi, ga annabi can ka tashi ka je wajen shi, za a fidda kai daga wane ne? Da shehunka da annabi kenan waye gaba? Wannan bai kama da hauka ba? Ba hauka ba ne wannan? Eh, yanzu wanda ya san annabi zai ce wai in kai mafarki ka ga raƙumi, ƙaton raƙumi, annabi ka gani? Wannan ba kafirci ba ne? Annabi ne ƙaton raƙumi? Akwai hankali a nan? Annabi fa, wai ka yi mafarkin ka ga ƙaton raƙumi, to ba raƙumi ba ne, annabi ka gani. Wai wanda suke da irin wannan ɓarna, wai suke tuhumar wasu mutane da rashin son annabi. Kai, son annabi fa shine da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, wa an la yu'badallaha illa bima shara'a. Wanda ya tsaya kan wannan shine masoyin annabi. Amma dan ka sa carbi a wuya har yana jan ƙasa, annabi ya san carbi ne? Kai ka san carbi, annabi bai taba ganin carbi ba ko ɗaya. Kai ka san inda ka jajibo abinka, a can gaba ka yi bayani. Bai da alaka da musulunci. Idan da carbi imani ne, yan addinin Buza da yan addinin Hindu akwai wanda ya kai su riƙe carbi? Wani carbin shi ma ba sai a ɗaure ka da shi ba, saboda ba musulunci ba ne, bai da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Wai ana ƙarya, wai Ummu na Aisha ta kasa jan carbi da hannu, tasbihi da hannu, wai sai da aka yi mata carbi. Aisha mai ƙwaƙwalwa, rabin addinin ilimin musulunci fa gaba ɗaya rabin sa yana wurin Aisha, wai amma ita ce ta kasa riƙe jan carbi da hannu. Ka duba fa, wai sai da aka yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai makaryaci bai jin kunya. Duk waɗannan 'yan bida'a da suke faɗin irin waɗannan maganganu, wai kuma suke tuhuma wasu mutane wai ba su son annabi. Mafi girman zalunci da mutum zai maka, ya kalle ka ya ce baka son annabi. Ba zaluncin da ya kai wannan, ya ce baka son annabi. Sai ka tambaye shi menene son annabi? Tsalle da 'yan mata bisa titi da sunan maulidi, wannan ne son annabi? Tambaya ce nake. Eh, koko mutum ya zauna da ƙaton rawani yana wa annabi ƙarya. Kwanan nan fa wani shehin sai kuntuka manya manyan ƙarya, wai gashi da gashin annabi a wurinsa, don haka ya jika wa mutane a ruwa, ana layi ana shaƙatta fa. Ka ɗauka suna da hankali, ashe ba mai hankali a ciki. Ta ina ya samu gashin annabi in ba maƙaryaci ba? Don Allah, ta ina ya samu gashin annabi? Don Allah. Amma da yake ya rena su, ya jika musu abin da ya jika musu suna sha. Bayan kwana 2, tunda waccan kasuwar ta cinye, sai ya sake cewa ga sandar annabi ma ya samu.
Wayannan mutane suna ganin mutuncin Annabi? Kana ganin mutuncin Annabi zaka mai ƙarya? A ina ka samu gashin sa? A ina ka samu sandarsa? In banda ƙarya. Amma haka suke faɗa, kuma haka ake bin su, saboda sun mai da mabiyansu wawaye. Amma akwai abin da in ka faɗa ya kamata a tambaye ka, ko ba haka ba? Yawa gabata malam, da Allah, ina ka samu gashin nan? Kuma wanda mai imani ne iya ɗaukar gashin ya baka? Ina da gashin Annabi a hannuna, wace irin luga za ka min in baka shi? Ni ina da gashin Annabi a hannuna misali, kai kana da dubarar da za ka min in baka?
Ko mutuwa ya wasiya ce a maka.
Anas dan Malik shine yake da sandar Annabi Usayya, ai mun karanta, ɗan gajera, ya ce in ya rasu abin da shi da ita. Shi ko Anas in ya ce ya samu gashin Annabi, za mu yadda. Dalili, ko bacci Annabi yake, yana shiga gidansa yana fita tun yana ƙarami. Sannan idan Annabi za shi bayi, shi zai ɗaukar masa buta ya aje a bakin bayi, sai ya dawo. In Annabi ya fito, da ya hango shi zai rugo ya karɓi buta. Shekara 10 yana wa Annabi hidima. Ashe in ya ce gashi da zoben Annabi, za a yadda, ko gashi da gashin Annabi, za a yadda, ko gashi da sanda Annabi, za a yadda. Amma wani mutum a Kano, la ilaha illallah, tsakani ga Allah akwai renin wayo ciki. Wannan ƙarya ne. Kuma shi musulunci, wallahi komai rawaninka, in kai ƙarya sunanta me? Ƙarya ce kawai. Jama'a muna ganewa? Ana yi ne da a ci me? A ci abinci kawai. To wai kuma wanda yake haka, wai shi yake tuhumar wani. Wannan maganar da kaga sun dage magana karama da sauransu, girman waliyai ake so a nuna maka. Shi yasa idan aka rena ka, sai a ce ko Tijjani ko Inyasi ya bayyana ɗakin wata mata. Shi bai bayyana sai ɗakin mata aure. Ya bayyana ɗakin wata mata, sai a riƙa layi ana shiga ana bada wani abu. A ce ka gan shi, ya ce ya gan shi. In baka gani ba, sai a ce kai munkiri ne. Ba haka ake faɗa ba? Kai tunda baka gani ba.